A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ci gaba da karatun littafin al-usul thalatha. A darasin da ya gabata, satin da ya wuce, mun karanta al-hanifiya, mun yi bayani akan ta. To yau kuma za mu tashi akan al-usul thalatha. Kenan sai yanzu ma za a shiga usul thalatha din. Duk abin da muka karanta a baya kamar yana matsayin muqaddima ne ko? To Allah ya masa rahama ya ce, fa idza qila lak, idan aka ce da kai, mal usul thalatha, menene asalai uku, ginshiƙai uku, tushe guda uku, ko wajibi guda uku, duk za a iya fassara tushe guda uku, allati yajibu alal insani ma'rifatuha, waɗanda ya zama wajibi mutum ya san su. Kenan zai tafi ne akan uslubin as-su'al wal jawab, tambaya da amsa. An gane? Saboda idan aka tambaye ka abu, zaka tafi neman amsa kafin a baka amsa. Ana baka amsa sai abin ya zauna a kwakwalwarka kyam. Da haka uslubi na as-su'al wal jawab yana da matuƙar muhimmanci. Allah masa rahama ya ce, fa idza qila laka mal usulu thalatha, in aka ce da kai me usulu thalatha, asalai uku, allati yajibu alal insani ma'rifatuha, waɗanda ya zama dole mutum ya san su. Yace fa qul ma'rifatul abdi rabbahu, shine bawa ya san ubangijinsa, wa dinahu, da addininsa, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa uku su ne abubuwan da za a tambaye mutum a ina? A kabari. Ya zo a hadisin Bara'u ibn Azib, idan mutum mutumin kirki ne, ana sa shi a kabari, mala'iku za su zo su tambaye shi, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuk. Idan ya amsa, za a buɗe masa, me mai kira zai kira cewa bawa na yi gaskiya, sannan a buɗe masa daga ni'imar aljanna. An gane wannan ko? Idan daga nan gurin sai jin daɗin ta zo masa, ya riƙa shigo masa, sannan a faɗaɗa masa kabarinsa iya ganinsa, iya inda yake hangowa, iya mai faɗin kabarinsa, ya riƙa yawo a ciki. An ce mamata hatta zawur suna iya yi a tsakaninsu, kamar yadda zo a wani hadisi da Sheikhul Albani hassana hadisin, cewa akwai yiwuwar ran mai mumini wanda ya mutu da ran ɗaya muminin, wani muminin da ya mutu, su haɗu a cikin abarzahu. Allah ya riƙa haɗa su a wani guri su riƙa hira a tsakaninsu. Suna kafa hujja da wannan, kamar Ibn al-Qayyim cikin Kitabur Ruh, suna kafa hujja da cewa wannan hadisin kusan dalili ne akan haka, tunda ya zo cewa mutum idan ya mutu, in ya je ya mutu, yana zuwa lahira, ‘yan uwansa da suka riga shi za su tambaye shi, ina wane yake, ina wance take, shin wane ya yi aure, wance ta yi aure, me ya samu wane? Idan ya ce wane ya riga ni mutuwa, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qad dhuhiba bihi ila ummi hawiya, an tafi da shi zuwa ga gidan uwarsa hawiya, makomarsa hawiya. Duk wanda suka tambaya ya ce musu wannan mamacin ai wane ya riga ni mutuwa, za su ce to ai ya tafi wuta tunda bai zo nan inda muke ba. Suna cikin wannan tambaye tambaye sai mala'iku su ce ku ƙyale shi ya huta, ya fito daga wahalar duniya. Fa innahu kharaja min karbid dunya, fa innahu kharaja min karbid dunya, ya fito daga bakin cikin duniya. Sai suka ce to wannan dalili ne akan cewa akwai tazawur, ziyara tsakanin mamata. Idan ya tabbata cewa tsakanin mai rai da matacce za su iya ziyartar juna, misali mamaci ruhinsa zai iya haɗuwa da ruhin mai rai a cikin bacci, to haɗuwar arwahul amwat min babi aula. Amma ran muminai, saboda kafirai su suna cikin azaba, sun shagaltu da halin da suke ciki, amma muminai su suke da wannan damar, tunda ya tabbata cewa an yi mafarki da mutum a mafarki ya faɗi abu kuma an gani a gaske. Wani bawan Allah yake ba da labari, ni na san wanda wannan abin ya faru da shi. Kawai a mafarki ya mafarki da wani mutum a mafarki, yake cewa da shi, ka taimaka mini, ka isa min da sako zuwa ga iyalina, sunana Alhaji wane, ka je unguwa kaza ka ga wa ƴaƴana saƙona, tunda na mutu ba sa min addu'a, ina cikin wani hali, ina buƙatar addu'a. Yace wallahi bai san mutumin ba, amma bayan ya farka ya tambaya a unguwar, aka ce eh, akwai Alhaji wane, ya rasu shekara kaza kenan, ga gidan can. Ya je ya sallama, ƴaƴansa suka fito, ya ba su sallamun mahaifinsu. Daka ya tabbata yiwuwar mamaci ya haɗu da mai rai a mafarki. Ana yin irin wannan. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam an yi wani jihadi, an je wani yaƙi, wani mutum sai aka kashe shi ya shahada. Da ya shahada, sai wani mutum irin masu ɗan ƙarɗan hali sai zo ya sace kayan yaƙinsa, sai ya ɓoye a wani waje. A mafarki sai wani sahabi ya mafarki a bacci ya zo ya ce wane ne ya ɗauki abuna ya ɓoye guri kaza. Ya farka kuma ya ɗaga gurin, aka ga abin a wajen. To da haka yiwuwar haɗuwar mai rai da mamaci a cikin bacci abu ne tabbatacce. Suna kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma.
Allah ne yake ɗaukar rayuka ya mutuwarsu, sai ya riƙe wacce hukunta mata mutuwa, ɗaya kuma sai sake ta zuwa ga lokacin da aka sanya. To kaga riƙe sun a waje guda Allah yake haɗa su, a nan ne suke wannan, da mai bacci da mai rai, matacce da mai bacci za su iya tattauna a bacci. Sai dai ka farka kawai kaga kai mafarki da shi, in ya tabbata shi a mafarkin gaske ne. Idan kuma shaɗan ne zuma da surarsa, wannan wani abu ne daban, ya danganta da yadda mafarkin ya zo. Akwai mafarkin da yanayinsa ma ya fassara kansa, ya tabbatar ma da cewa wannan kawai daga shaɗanu ne, wallahu alam. Almuhim, a mumini a kabari in ya shiga, in ya amsa wannan tambayoyin, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuk, za a faɗaɗa masa kabari, kuma ni'imar aljanna za ta zo masa.